Me ke Labari TV. Me ke Labari TV.
Da farko, Ambasada Abubakar Cika, me ka fahimta da wannan gargaɗi?
To, shi ciyaman na ECOWAS Commission, Ambassador Toure, yin wannan kalami gare shi kuskure ne.
Saboda me?
Saboda tun tashin farko ECOWAS ta samu waɗannan ƙasashe takunkumi. Takunkumin ga ya yi tasiri ƙwarai da gaske, wanda ya zan shugabanni haddenan Najeriya, 'yan siyasa da malaman addini sun ka zo sun ka ɗora kuka, sun ka ɗora kawo dalili. Da an ci gaba da wannan takunkumi, tasirin da zai yi, da yanzu kowane shugaba cikin waɗannan shugabanni guda uku, da kowane yanzu ya tsere ya ba ƙasa ta ba bankwana. Amma sai ya za an ka ɗora bin su ana lallashin su, to ga inda abin ya haifa. Har yanzu suna ganin sun yi ƙarfi, kamar bin su ake yi ana lallashin su saboda su dawo. To don haka wannan kalami da yi ya kuskure. Mafita kawai a sake komawa ruwa. ECOWAS dai su 15 ne.
Kamar me kake nufi da komawa ruwa?
Wannan takunkumin a mai shi. Ba a yi kure ba, a yi latti ba, a mai da wannan takunkumi. Babu ƙasa guda cikin waɗannan ƙasashe uku waɗanda ya zan sun kahi ƙarfin kwamishin ɗin ECOWAS. Don haka koma a mai sama takunkumi. Don ina ganin Alhaji Bashir ba ka san abin da takunkumi yake kawo ma ƙasa ba. Ni ka ga na zama ambassador Iran shekara 5. Iran babu ƙasa cikin Afirka wadda ta kai ta arziki da girma. Amma na san haifar da takunkumin da an ka sa mata ya kawo mata. Ai yanzu shekaran jiya an kai zaɓe ran Juma'a. Ai kaga illar takunkumi da wahalar da mutanen ƙasar suke ciki. Shi yasa da sun ka zo sun ka ƙi zaɓen Jalil, wanda ya zan hardliner ne, beji a sha, amma an haka moderate saboda wahalar da ƙasa ga take ciki. Ni in na faɗa ma ainihin experience inda ni samu zama na ambassador Iran game da wannan sanction, duk ƙasar duniya na te daidai da kuɗin da ya zama muka tafi da aikin mu yau da kullum, sai mun je Ingila ko mun je wata ƙasa mun an so shi. In mun ka zo kahin mu kawo ƙasar, wahalar da muke sha. To don haka a ci gaba a koma mu wannan abin, a mai da takunkumin nan wanda an sa. Sannan kada kowane ɗan arewar Najeriya, kowane ɗan arewar Najeriya, kowane malami, ko wani sarki, ko wani ɗan siyasa ya ɗora zuwa yana kawo wai cewa wai a'a, wai a ɗaɗɗaka musu wai laihin su na. Sannan kuma ina son ka gane, yanzu ga sunan kusan shekara ɗaya. Wani ta'addancin da aka yi Nijar misali, bututu sau nawa ana ƙone shi na mai ɗinsu. Sannan na biyu, can wajen jihar Agadez, gwamnan da jami'an manyan sojojin su an sace su. Sannan shi kai ne wannan shugaban ƙasar nasu Cani. Daidai da motsin kusu yau tsoro ne balle ya ma ƙasar. Ko da muhalki ya taɓa cewa shigo Najeriya. To don haka a koma a sake imposing din sanction din, ba a ce wata wai barazana ba wadda ya zan wai su waɗannan ƙasashe guda uku za ta yi ma wai ƙasa kusan 15.
Ambasada, baka gani a ƙarshe talakawan waɗannan ƙasashe su za su fi jin raɗaɗi, su shugabannin sojin ba ruwansu?
Ai shi kowane shugaba duniya, billahi lazi, in ya waiwaya ya hadde ga wanga lokaci wanda ake ciki. Yanzu misali, ai shi kamar irin shugaban ƙasar Nijar da shugaban ƙasar Mali sun san akwai 'yan tawaye waɗanda ya za in bancin Amerika da ƙasar Faransa, da yanzu ƙasar Mali da Nijar ta zan tarihi, don akwai wata ƙasa wadda annan suna magana Azawad. Sannan kuma duk wani shugaban ƙasa wanda ya ga mutane ne suna cikin wahala, ko yana so ko ba, dan da za a ga abin da ya faru Kenya nan. Wahala ta mutanen ƙasar sun ka tashi tsaye, dole gwamnati ta take ta sa ya koma abin. To duk waɗanga mutane, kada ka yi tunani wai ga wanga lokaci wai shugaba don yana wai soja ya zo ya sa kai mutane ne cikin wai ko a ake ciki wai su rabu da shi. Wallahi ko yana so ko ya so, yana barin gida ne ba ban kwana.
Kana ganin irin wannan mataki zai yi tasiri?
A ECOWAS ta koma ma ainihin wannan sanction ta sa. Sannan kuma ga abin da ke son ha gane, yanzu wajen dala miliyan 400 China ta zo ta yi invest a ƙasar Nijar. Ta jawo bututun mai tun daga Agad.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai anjima.